Ko mace tana da ciki ko ba ta da ciki, da a ce a duk sati, duk sati, ko a ce duk sati 2, ko a ce duk ƙarshen wata, mai gida zai ɗebo ganye bitter leaf shuwaka ya zo a yi musu miyar shuwaka. Duk wanda zai dinga miyar shuwaka a ce duk sati, da kai da ita da 'ya'yanku, annobar sanyi da ake kira infection generally. In ka ce infection, ka ce vulvitis infection, vaginitis infection, cervicitis infection, endometritis infection, salpingitis infection, ovaritis infection, duk waɗannan infection ɗin gabaki ɗayansu, wato infection na wajen al'aura, shimfiɗar wajen al'aura na mata, cikin al'aurarsu, wuyan mahaifarsu, cikin mahaifarsu, gangar jikin mahaifarsu, makwancin ƙwaya da ake kira ovaritis infection, makwancin kwai, ko salpingitis infection, infection na bututun zirga-zirga da ake kira fallopian tubes. To duk wannan abar da ake kiranta bitter leaf shuwaka ta ishi fa wannan annobar gaba ɗaya. Kuma abin mamaki, ana maganar toilet infection fa, mu gane abun fa ya fi ƙarfin toilet infection. Abinci kadai ya isa rikita jikinmu gabaki ɗaya. Zai ga mace gidanta, in kai shimfiɗa a ban ɗakin ta, wallahi za ta Saboda Amma in kana neman matattarar infection, sai a ce ita ce.
Saboda tsafta. Kuma ma ita kaɗai ce, ba abokin zama. Subhanallah.
To kuma sai ka ce toilet infection? Ba toilet infection bane. In ka ce yeast infection, yeast ɗin nan da ake zuba shi a cake, burodi da sauransu, yake kumbura. Babu tsari, babu tsari a gidan biki ko masu harkokin nan, in dai wanda suke yi ba bisa ka'ida da ilimi ba. To ina tabbatar maka, tsakanin 'ya'ya maza da 'ya'ya mata, shi kansa ana iya samun wato mummunan haɗari na taɓa sexuality, musamman na infection da ake kira candida infection, su wani PID infection, su wani STD, wato pelvic inflammatory diseases or sexual transmitted diseases. Dukkanin su suke haifar da wani a ce wani discharge na whitish, yellowish and greenish, fitar farin ruwa, wani yalan ruwa, da duk gaba ɗayan ka ɗauka tattaro kamai da hankali a komawa asali, miyar shuwaka duk sati, to za ta tattara annobar infection na cikin gida.